لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Ubangiji ta lati ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan. Idan har kun ji tsoron talauci, idan kun ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya so. Wannan gaba ita ce take da alaka da mabudin zancen mu, maganar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce lamma nafallahu al-mushrikeena anil masjidil haram, yayin da Ubangiji ta'ala ya kore mushrikai daga masallaci mai alfarma, alqa shaytanu fi qulubil mu'minina al-huzna, sai shaytan ya jefa bakin ciki da damuwa a cikin zukatan mummunai. Kala ya ce min aina ta'kuluna, ta yaya za ku samu cin abinci? Yanzu an hana kafirai su zo garin ku, kuma sai sun zo ne kuke saye da sayarwa, hajar ku ta wajen ku su saya, ta su ku saya ku karu ku ci riba. To yanzu kuma an ce daga yau kar su ƙara zuwa Maka, ya za ku samu? Ai tattalin arzikin ku zai kani. Kullum za ka bi Allah sai jahilai su ce ai za ka talauci. Jama'a da haka sai dan ya jefa wannan tunani a cikin zukatan waɗansu daga cikin mummunai. Ta yaya za ku ci abinci? Ta yaya za ku tayar da ko maɗa tattalin arzikin ku? Wa qad nufiya al-mushrikuna, an riga an kori mushrikai sun zo zuwa garin ku. Wa anqata'at anhum al-ir, sannan kuma karauka na 'yan kasuwa, mahaya, dawakai ko kuma raƙuma da suke zuwa duk babu su. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce da su wa in khiftum ailatan, in har kun tsoron talauci, wai dan kafirai sun daina zuwa garin ku, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, da sannu Ubangiji zai wadatar da ku daga falalarsa in sha'a, idan ya so. Malamai suka ce lafazin in sha'a a nan gurin ba ana so a nuna musu cewa babu wadatar ba ne ba, amma ana son a nuna bayarwa da rashin bayarwa dukkan sa ya ta'allaqu bi mashi'atillahi ta'ala, yana ta'alluki ne da abin da Allah ya so, abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a, da sannu Ubangiji ta'ala zai wadatar da ku daga falalarsa in sha'a, in ya ga dama. Sai Ubangiji ta'ala sai inna Allah alimun Hakim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala alimun wato masani ne, sannan kuma hakimun mai hikima ne. Allah madaukakin sarki ilimin sa ya kai ko ina, hikimarsa kuma ta kai ko ina, babu abin da ya jahilta subhanahu wa ta'ala. Karkashin wannan gaba Imam al-Qurtubi ke cewa wannan dalili ne bisa ga cewa ashe zukata na iya ratayuwa da sababi na arziki, domin mummunai zukatansu sun rataye da sababin arzikinsu. Sababin arzikinsu shine takudo su da wa waɗanda ba musulmi ba da suke zuwa garin su, su kawo haja ta kasuwanci su saya daga wajen su, su kuma su sayar musu tasu su kai garin su. Ashe zukata na iya ratayuwa da asbab waɗanda Ubangiji ta'ala ya mayar dan su zanto su ne sababi na samun arzikin ɗan adam. Sai ka yi noma za ka samu abin da za ka ci, wannan sababi ne. Sannan kuma sai ka yi kasuwanci za ka samu kuɗi, sai ka yi aiki za ka samu abin da za ka samu rufin asiri. Ba yanda za a yi ka zauna haka kawai, babu noma, babu aiki, babu kasuwanci, babu wata sana'a, sannan ka ɗauka kuma Allah zai baka arziki. Domin arzikin Allah bai saukar da shi haka ba sai da ya sa masa sababi. To in kai riko da sababin sai ka samu arzikin, in ka watsar da sababin sai ka rasa arzikin. A can sahabbai suna kallon sababin su ne na samun arziki a wannan lokaci shine ne waɗannan mutane da suke zuwa wanda yanzu an ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Sai Ubangiji ke nuna musu in ya hana ku wannan sababin sai Allah zai sake arzuta ku da wani sababin. Allah baya rushe sababin, amma yana nuna musu za a canja musu wani sababin da wani. Tunda aka rushe wancan to kuma za a ba ku wani sababin. To abin da yasa na kawo wannan ko kuma na ɗauko wannan magana ta Qurtubi saboda wata magana da yayi sai ya ce lakin na shuyukh sufiyya, sai dai malaman sufanci qalu su sun ce inna ma yaghdu wa yaruhu fi sa'at, kawai abin da ake so dan adam yayi da safe da'a, da yamma da'a, da safe ibada, da yamma ibada, dare da rana ibada, ba noma, babu kasuwanci, babu karatu, babu sana'a, kawai ya dawwama cikin ayyukan da'a. Fa huwa sababu alladhi yajlibu ar-rizqa. Suka ce ibada tsantsa, sallah, qiyamul layl, azumi, karatun qur'ani, zikiri, hailala, banda noma, banda saka, banda rini, banda kowace sana'a, wannan ibadar tsantsa ita ce take jawo arziki.
Qalu wa dalilu alaihi amrani, suka ce dalili akan haka al'amari guda biyu ne. Abu na farko qauluhu ta'ala, manzan Allah ya ce da manzan Allah wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Suka samu wannan gaba a cikin aya. Allah ya ce da manzan Allah umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri wajen yin sallah din, ba ma neman ka wani arziki, mu ne za mu arzuta ka. Suka ce a nan gurin an ce annabi ya ta sallah, kare ya noma, kare ya komai, Allah ya arzuta shi bayan ya yi sallah. Hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu suka ce Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Dukkan wani aiki kyakkyawa ya zuwa ga Allah yake hawa, dukkan wata kalma da daɗa kai tana hawa ne sama zuwa ga Allah, wanda wannan ke nuna Allah yana sama. Sannan wal amalu salihu yarfa'u, aiki nagari Ubangiji ke ɗaukakuwarsa. Sai suka ce fa laysa yunzalu rizqu min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru, ko fa laysa yunzalu rizqa min mahallihi wa huwa sama illa ma yas'adu wa huwa dhikru at-tayyib wal amalu salih wa laysa bis-sa'i fil ardi. Suka ce babu abin da ke sauko arziki daga mahallinsa wanda shine sama, sai abin da dama yake hawa sama din shine aiki na gari. Idan kai aiki na gari, shi aikin sai sauko maka da arziki. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kaga fassara sufanci ke. To Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan magana sai ya ce wa sahihu, abin da yake sahihin zance, ma ahkamatu sunnatu inda fuqaha az-zahir, abin da sunna ta tabbatar a wajen malaman fiqhun zahiri. Idan ya ce malaman fiqhun zahiri yana nufin malaman fiqhun shari'a, ba malaman baɗini ba. Malaman baɗini su ne malaman sufaye wanda suke cewa shari'a tana da zahiri tana da baɗini. Kuma shi az-zahir suka ce lil awam, ya shafi gama garin mutane kamar annabawa da mabiyan annabawa, wasu ne gama gari kufa. Amma al-batin ya shafi al-khawas, keɓantattun mutane. Da haka idan suka yi wani abu da suka saba Allah, ɗayansu yayi barasa, ɗayansu yayi ƙwace, ɗayansu yayi sata, sai ce a ganin idan ne kake ganin yayi sata. A ilimin shari'a, a ilimin zahiri ne kake ganin yayi sata, amma a ilimin batini da'a da biyayya yayi. Qurtubi sai ke musu raddi, wai dan ku ɗauka cewa kar ku ɗauka sufanci shine zikirin da kuke gani ana yi. Akwai ababai a ɓoye, wato guba sai aka sa a cikin nakiya aka fito da ita, mai kwaɗayi sai ya ɗauka ya ci bai sani ba. Ina fatan kun fahimta. Eh, sai mai kwaɗayi ya ci ba tare da ya sani ba. Yace to a hakikanin gaskiya sahihin zance shine abin da sunnar annabi ta tabbatar inda fuqaha zahir, a wurin malaman zahiri. Malaman zahiri su ne malaman shari'a, ba malaman batini ba, ba malaman sufaye ba. Sai ce wa huwa al-amalu bil asbab ad-dunyawiyya, shine yin riko da sababi na duniya, min al-harfi noma, wa tijara da kasuwanci, fil aswaqi a kasuwanni, wal imarati lil amwali da haɓaka dukiya, mutum ya investin din dukiyarsa shine imara, wa gharsu simari da dasa itace da dasa bishiyoyi. Wa qad kanat as-sahabatu taf'alu zalika, sahabbai duk suna yin irin waɗannan ayyukan. Wan nabiyyu baina azhurihim, annabi na tsakaninsu. Qala Abu al-Hasan ibn Battal, ya kawo magana mai tsawo, sannan ya kawo maganganu waɗanda yake yin raddi ga malaman sufaye waɗanda suka rushe al-akhdhu bil asbab, wato waɗansu daga cikin su gulatu sufiya kenan. Na faɗi wannan dan fara yin raddi ga su, wato kaga dai wannan maganan Qurtubi, Imam al-Qurtubi kuma yau da barin sa duniya shekara nawa, kusan yana cikin karni na biyar, karni na biyar zuwa na shida. Idan mutum ya bar duniya karni na biyar zuwa na shida zuwa yanzu, ma'ana kusan shekara 900 da wani abu, kusan 1000 ko 900 da wani abu da barin duniya. Amma ga shi ke raddi ga sufaye, don kusan sufanci ya daɗe, ko malamai sun daɗe suna wa sufanci raddi. Ba marigayi Malam Abubakar Gumi ne ya fara yi wa sufanci raddi ba, su Qurtubi suka fara. Idan har Malam Abubakar Gumi ya yi laifi idan ya karanta Qurtubi, ko Ja'far ya yi laifi idan ya karanta Qurtubi, to mu kan ba mu ne muka kashe zoman ba, rataya kawai aka ba mu. Idan ka tashi kar ka zagi marigayi Abubakar Gumi, kar ka zagi Ja'far, sai ka zagi Imam Qurtubi, dan shine ya fara yin raddi ga sufaye da suka lalata addini, suka kawo ƙarairai cikin addini. Gashi a cikin littafin sa ne tafsirin sa ya ce wala hujjata lahum fi ahli suffa, ba su da wata hujja cewa wai su daidai suke da ahli suffa da suke cewa wai su ahli suffa ne. Sahabban nan da suka taho daga gari gari suka to mu kan ba mu ne muka kashe zoman ba, rataya kawai aka ba mu. Idan ka tashi kar ka zagi marigayi Abubakar Gumi, kar ka zagi Ja'far, sai ka zagi Imam Al-Qurtubi, dan shine ya fara yin raddi ga sufaye da suka lalata addini, suka kawo ƙarairai cikin addini. Gashi a cikin littafin sa ne tafsirin sa ya ce wala hujjata lahum fi ahli suffa, Ba su da wata hujja cewa wai su daidai suke da Ahlus suffa da suke cewa wai su Ahlus suffa ne. Sahabban nan da suka taho daga gari gari suka taru a masallacin Annabi, ba sa komai suna jiran hayya ilal jihad, ina ranar jihadi su fita jihadi. Yace su sufaye ba irin su ba ne ba, ƙarya ne. Fa innahum kanu fuqara, Ahlus suffa talakawa ne, yaquduna fil masjid, suna zaune a masallacin Annabi, ma yahrisuna wala yattajirun, ba sa noma, ba sa kasuwanci, laysa lahum kasbun wala mal, ba su da jari, ba su da dukiya, wa inna ma hum adyaful islam. Sai dai annabi ya karɓi su ne a matsayin baƙin musulunci da suka zo daga gari gari, kuma duk kowa yana jiran yaushe za a fita jihadi dan a fita, kamar sojoji ne a barikin soja, bayan da za a kace kuma su za su tafi Monday market su yi kasuwanci, dole sai dai ka ware musu albashi da yadda za ka ciyar da su. Bayan da za ka ce shi ne sojan kuma shi ne ɗan kasuwar, shi ne mai karatun bokon, shi ne malamin jami'ar, shi ne malamin addini, shi ne kaza. In dai har ka katangance shi ka ce zai yaƙi, to kuma dole ka nemo masa hanyar da zai ci abinci, ka ba shi albashi wadatacce, ka ba shi kayan aiki, dai idan jihadi ya zo ka ga aikinsa. Abin da Qurtubi ya faɗa kenan, ya ce adyaful Islami inda ziqil buldani, baki ne na musulunci lokacin da kunci ya kunci, an tarwatsa su daga garurukan su. Wa ma zalika, tare da haka fa suna zaune a hakan, fa innahum kanu yahtatibuna bin nahar, da rana sukan fita su yi itace su kawo cikin garin Madina. Wa yasuquna al-ma'a ila bait rasulillah, sukan ɗauki ruwa su kai gidajen annabi dan a samu ruwan sha a gidajen annabi, a wurin matayen annabi da kuyangin annabi da sauran bayi da mabukata da suke tare da annabi. Duk suna yin wannan aikin. Kaga ba shi ma zaune ba ne ba, ba a san a ga mutum kawai yana zaune kwanta liƙis, ba a san haka. Yake wai qara'una alqur'ana bil layl, da daddare kuma ga karatun alqur'ani, wa yusalluna ga qiyamul layl. Wa hakaza wasafahum al-Bukhari wa ghayruhu, haka Imam al-Bukhari ya siffanta su. Fa kanu yatasabbabuna, sun kasance suna yin riko da sababi, ba yanda za a su jefar da sababi. Wannan kaɗan kenan, sauran sai mun je gaba. Aya ta gaba sai Allah ya ce mai
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Ubangiji ce qatilul ladina la yu'minuna billah, to yaki waɗannan da ba su imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ko ba su imani da ranar ƙarshe ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, su ba sa itiqadin haramtansa. Allah ya haramta riba, suna cin riba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta rashawa, suna cin rashawa. Ubangiji ta'ala ya haramta cin naman alade, suna ci. La yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini addinin gaskiya. Lafazin dinal haqqi a nan gurin malamai na masa fassara biyu. Waɗansu suka ce min babu idafati sifa ila al-mawsuf, wato kenan wala yadinu min babu idafati al-mawsuf ila sifa, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini addinin gaskiya, ana nufin addinul haqq, wato addini wanda ya siffanta da alhaq, gaskiya kenan. Amma sai aka cire shi a madadin ya zama annas wal man'ut, ya zama al-mudaf wal mudaf ilayhi. Waɗansu malaman suka ce dinul haqqi addinin Allah, domin al-haqqu din suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Aya ɗaya ta hada maka cewa addinin ana siffanta shi da al-haqqu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma al-haqqu ne. Yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Da haka in ka fasara dinul haqqi addinin gaske, ko ka ce addinin Allah, duk yayi. Wala yadinu da dinul haqqi min alladhina utul kitab, cikin waɗanda aka bai ma littafi, ko yaƙe su hatta yu'tul jizya, har sai sun bayar da jizya an yadin. Lafazin an yadin malamai sun yi fasa fassara daban-daban. Waɗansu suka ce an yadin kuɗi hannu ba bashi ba, da lokaci yayi a ce su kawo, ba maganan bashi ba maganan sassauci. Wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Waɗansu malamai suka ce an yadin su kawo da kansu ba sako ba. Wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Wato ainihin ko dai ka fassara shi da kuɗi hannu ba bashi ba, ko ka fassara shi da cewa su kawo da kansu ba yau su yi aike ba. Malamai suka ce da wannan aya ne muka fahimci cewa Ubangiji ta'ala ya shar'anta jizya.
Kuma jizya bisa ga zance mafi inganci ana karɓar ta ne daga Ahlul kitabi kadai, banda ragowar kafirai. Waɗansu suka ce a'a, Ahlul kitabi da majusawa, tunda hadisi ya nuna a iya karɓar ta daga wajen majus, su ne masu bautar wuta. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ana karɓar ta daga wajen dukkanin kafirai, duk wanda yake ba musulmi ba, in dai an ci garin su da yaki kuma za a ƙyale su kan addinin su, to za su rinka ba da jizya, wani abu mai kama da haraji duk shekara. To amma dai zance mafi inganci ta takaita ne akan ahlul kitab da ko majus. Sannan ita jizya hukunce hukuncen tana da faɗi, tana buƙatar a koma wani tafan fiqh. Ba a iyakance me za a karɓa, waɗansu ce dinari 4 a shekara, waɗansu ce dinari 3, waɗansu ce dinari 1, waɗansu ce dirhami 12. Dukkan waɗannan ijtihadat ne. Al'amari yana koma zuwa ga ijtihadin shugaba, khalifa na musulmi, amirul mu'minin ne zai iyakance. Sannan ba zai iyakance musu bai ɗaya, zai kalli masu ƙaramin ƙarfi ya ce dinari ɗaya ɗaya, waɗanda suke tsaka-tsakiya dinari biyu biyu, mawadata dinari uku uku ko huɗu huɗu ko biyar biyar, gwargwadon samun mutum. Sannan jizya ana karɓar ta ne kaɗai a wurin waɗanda sun kai ƙarfin da sa iya yaƙar su. Kenan ba a karɓa daga wajen yara, ƴaƴan kafirai waɗanda ba su balaga ba, ba a karɓa kuma a wajen mata, sai waɗanda an san cewa mayaƙan su ne, an ci su da yaƙi, dan a nuna ƙasƙanci a gare su za a karɓa a hannu. Kuma da zaran sun musulunta kuma an daina karɓa ki. Ubangiji ya ce.
قالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ubangiji ce wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce wai Uzair dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Allah, Kirista su kuma suka ce wai Annabi Isa dan Allah ne. Ubangiji ko ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan zancen su kenan da bakunan su. Lafazin bi afwahihim tawkidi ne, domin da an ce qauluhum kowa ya san la yatimmu al-qawlu illa bil fami, bayan da za a yi magana sai da me, sai da baki, amma sai aka ce kuma bi afwahihim, kamar yadda Allah ya ce fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim. Kowa sai da an ce an yi rubutu, da me aka rubutu, da hannu ko da kafa? Da hannu, amma Allah ya ce bi aydihim dan tawkidi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi. Kowa sai idan an ce tsuntsu ya tashi, da me ya tashi, da kafa ko da fuffuke? Da fuffuke, amma sai Allah ya ce bi janahihi dan tawkidi. Zalika qauluhum bi afwahihim. Waɗansu malamai suka ce ahlul ma'ani kenan, wanda ke lura da koyayyun ma'anoni cikin Alqur'ani, suka ce idan ka ji an ce maganar sa kenan da bakinsa, to wannan maganar ƙarya ce. Galibi Allah ya yi amfani da wannan uslubin a cikin Alqur'ani. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, zalika qawluhum bi afwahihim. An gane ko? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. Idan an ce maganar sa kenan da baka, ma'ana da baki kawai ya faɗa, amma ba ta da reality a ƙasa, ba ta da waqi'i, laysa laha waqi'un yusaddiquha fi 'alam al-waqi', ba ta da abin da yake gaskata ta a ganin ido da tabawar hannu, magana ce ta baka, ƙarya ce ta zo mu jita. Zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, suna yin kamanceceniya da maganar waɗanda suka kafirta a da. Me ake nufi da waɗanda suka kafirta a da? Aka ce cikin iyayensu da kakanninsu da suka shuɗe baya a tarihi sun bi sunnar su, shine wato ainihin yudahi'una. A wata qira'a yudahuna, al-mudaha shine al-mushabaha, kamanceceniya. Yudahuna ko yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah, Ubangiji ta'ala ya halakar da su. Waɗansu suka ce duk inda aka ce qatalahu Allah ko qutila, kamar qutila al-kharrasun, fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar, suka ce wannan na nufin wato ainihin tsinewa. Qutila ashabul ukhdud, an tsinewa ashabul ukhdud.
Qutila al-kharrasun, an tsine wa makaryata. Suka ce amma waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin al-qatlu ka da ta da la sinadarin wannan abin da yake nunawa kashewa, rasa mutum, halakar da shi. Da haka mu bayar da ma'anar kashewa, rasa mutum, halakar da shi, ya fi mu ba da ma'anar la'anta wanda tana da masdarinta ko tana da tushen ta, shine lamun da ainun da nun. Bayan da za ka ce qatala daidai yake da la'ana, la'ana daban, qatala daban. Da haka alqatl yadullu ala halak, wato rasar da abu a neme ta a rasa, shine ma'anar qatalahum Allah, Allah ya rasar da su, Allah batar da su. Anna yufakun, ta ya suka yadda ake musu ƙarya. Amma ayar gaba ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam, da abin da take buƙata na bayani fillah fillah ba zai iso mu iya ba a yau, sai dai idan Allah ya kai mu yammacin gobe sai mu haɗa duka biyun da abin da ya biyo bayan su. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu. Tambaya na farko yana tambaya ne dangane da hukuncin waɗanda ake yanka musu albashi su da matansu da 'ya'yansu, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, a rinka biyan su a kowane wata ba tare da suna yin wani aiki ba. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? A ina ga wannan baya buƙatar dogon bincike mutum ya gane cewa bai halatta ba. Domin babu wani dalili da za a sa sunana ko a sa sunanka ko ke ko ki a ƙaramar hukuma a rinka yin bota ana biyan ka kuɗi kuma kai ba ma'aikaci ba ne ba, ko ana biyan ki kuɗi kuma ke ba ma'aikaciya bace ba. Ba wata hujja da wani babban jami'in gwamnati zai yi wa wani gata a haka, ko ya sa a sa sunan 'ya'yansa ko sunan matarsa ko sunan ƙannansa a rinka biyan su a kowane wata. Wannan haramun ce tsantsa, domin mutum yana karɓan abin da bai yi aiki a kai. Don saboda haka duk waɗanda suke yin wannan in suna ganin gata suka wa 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu, su tabbatar ba gata suka yi musu, domin sun ɗauki dukiya ta jama'a ba tare da haƙƙin ɗauka ba. Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya ne dangane da gina masallaci. Mun karanta aya da ta wuce a baya cewa ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fil nari hum khalidun. Wato bai halatta ba ko bai dace ba ko bai inganta ba ga waɗanda suke ba musulmi ba su ce za su raya ɗakin Allah. Abin nufi ko da sun kashe kuɗi wajen gina masallaci, to su ɗin ba su cancanta a ba su lada ba saboda abin da suka siffanta da shi na kafirce ma Allah da kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi mai tambayar abin da yake tambaya shine me ya hukunci idan shi kafiri ya kawo taimako wajen a gina masallaci? Da farko dai da ya ba da taimako ba da lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ko kuma idan kuka karɓa kuka yi amfani da kuɗin wajen gina masallaci ya halatta, kuka yi amfani da shi wajen gina makaranta ya halatta. Dan dukiya ta Ubangiji ce asalin ina fata an fahimta. Shi sharaɗin ya samu lada shine sai in yana da imani, tunda baya da imani baya da lada. Kasancewar baya da lada bai nuna ginin da yayi ba na masallacin to kuma sai a rushe tunda wanda ya gina shi ba musulmi ba. Ko ba za ku je ku roƙe shi ba, musulmai kuke roƙa su kawo dukiya, sai wani wanda ba musulmi bai kawo dukiya sai kuma gina masallaci, babu wani laifi a kai. Wannan kuma ya ce mu ne muka yi sallar juma'a a wani gari, to sai liman ya haɗe tsakanin huɗuba ta farko da ta biyu ba tare da ya zauna a tsakanin huɗuba guda biyu ba, ma'ana dai ya yi huɗuba ɗaya kawai ya yi sallah. To sallar mu ta juma'a ta yi ko ba ta yi ba? Abin da yake sananne wanda annabi ya dawwame shi a cikin rayuwarsa shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar juma'a, tsakanin huɗuba ta farko da kuma huɗuba ta biyu. Zama iri biyu annabi ke akan mimbari. Farko da ya shigo masallaci ya hau mimbari zai wa mutane sallama, to lokacin ladan zai fara kiran sallah annabi kuma sai ya zauna har a kammala kiran sallah yana ansa kiran sallah. Bayan an kammala sai tashi ya fara huɗuba. Idan yayi huɗuba ta farko ya kammala sai ya dan zauna. Wannan zaman da yake takaitacce ne. Waɗansu malamai suka ce gwargwadon tsawon zaman shine gwargwado na zama na jilsatul istiraha. Waɗansu suka ce a'a, liman zai zauna ne yayi shiru gwargwadon yadda a iya karanta suratul ikhlas, kuma zai shiru baya karanta kowane zikiri. Shi liman ba abin da zai ce, kuma ma mu ba abin da za ku ce, kawai shiru ake yi a wannan zaman, dan takaitaccen zama. Sannan sai tashi kawo huɗu ba ta biyu. To wannan shine abin da annabi ya dawwame shi a cikin halin rayuwarsa bai yi fashi a kai ba.
Akan haka Imam Bukhari yayi babi, ya ce babul qa'idati bainal khutbatayn yawmal jumu'ah, babun da yake magana akan zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar Juma'a. Karkashin babin ya kawo hadisi da ke nuna annabi ya kasance yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar Juma'a. Kasancewar ya kasance yana zama, to kaga wani abu ne da ya dawwama a kai. To sai malamai suka yi saɓani dangane da wajibcin zaman ko rashin wajibcin sa. Imam Shafi'i shi yana ganin zaman wajibi ne, ya ce domin tun daga lokacin da annabi ya hau minbari har ya zuwa ya gama huɗuba ya zo ya sallah, duk gaba ɗaya sunansa sallah, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, a dai iya fahimtar mustahabbanci cewa mustahabbi ne, mustahabbi mai ƙarfi, amma bai kai wajibi ba, domin alfi'il la yadullu ala al-ijab, mujarradul fi'il la yadullu ala al-ijab. Kasancewar annabi ya aikata kaza baya nuna wajibi. Da yayi umarni da kaza ne, to ƙarƙashin umarni sai a fahimci wajibi ko mustahabbanci. Ina fatan kun fahimci fikihun mas'ala. Ibn Hajar ya yi bayani mai kyau ƙarƙashin sharhin wannan hadisi. A taƙaice dai dangane da wannan abin da na faɗa, idan muka kulla alaka da tambayarka, wato wannan huɗuba da limami yayi ba tare da ya zauna a tsakiya ba, ba ta da tasiri wajen lalata sallah ɗin. Rashin zama ɗin kaɗai baya lalata ita sallar juma'a, sallar kusa juma'a ta yi. Sai dai shi ya samu tawaya a cikin huɗubarsa, ba zai samu cikakken ladanta ba tun da ya rage wani abu cikin koyi da annabi a wajen yin huɗuba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai bai shafi ingancin sallar juma'a ba, sallar ku ta juma'a ta yi. Ba a yin komai idan limami ya zauna, babu wata addu'a da ake yi, shiru ake, kowa ma zai shiru, shi liman zai shiru ko ma mu kowa zai shiru. Waɗansu sukan daga hannu su yi addu'a, bai zo cikin sunnar annabi ba. Yana yin tambaya dangane da idan mutum ya tashi yin sujada, me zai fara kaiwa ƙasa? Zai fara kai gwiwoyinsa ƙasa ne ko zai fara kai tafukan hannunsa ƙasa? Matsala ce da aka yi saɓani, amma hadisin Abu Huraira wanda Imam Abu Dawud ya rawaito ya riga ya yanke hukunci. Manzo Allah ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi. Kaga wannan nassin ne fi mahallin niza. Yace idan ɗayan ku yaso ya sujada, kar ya gurfana yadda raƙumi ke gurfanawa, dan shi raƙumi yakan fara zuwa ne da gwiwoyinsa idan ya tashi zama. To kar ku yi yadda raƙumi ke yi, a'a, lalle mai sallah wal yada' yadayhi, ya fara sanya hannayensa akan ƙasa qabla rukbatayhi, kafin gwiwoyinsa. Wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi. Wannan kuma yana cewa akan haifi waɗansu mutane a halittar su kaga sun yi fari da yawa, waɗanda ake kiransu zabiya ko zabaya, kamar yadda ya rubuto. Yace to akwai wani hadisi da ya nuna cewa wai mutum ya sadu da matarsa a lokacin haila shi ke kawo idan an samu ciki ɗan ya zama haka. A hadisi dai ban san wani hadisi ba kan haka. Kuma wannan matsala ta fi alaƙa da likitanci, da je ka tambayi likitoci haka ne. Sannan ma shin akwai yiwuwar lokacin da mace take cikin yin haila kuma ta ɗauki ciki? Wannan abin tambaya ne. Haila ɗin na zuwa bayan kewa bai ta iya ɗaukan ciki a daidai wannan lokaci? Ka koma ka je ka tambayi likitoci, tunda sun yi ahlul zikri a wannan babin, kuma an ce fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Abinda duk baka sani ba sai ka jingina abin zuwa ga wanda wannan shine layin sa ne, ɓangaren sa ne, kwas ɗin sa ne, a kai ya ɗauki rayuwarsa a kai, sai ka girmama masa, sai ka girmama hurumin ilimin sa shi. Tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga sahabbai suna yin killi na dabino, su ɗauki iri daga cikin tamatar dabino su sanya a cikin tamatar dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana su, ce ba ya da amfani. Sai ba su yi ba, sun ɗauka nasu ne, yana magana ne da umarni na shari'a. Saboda haka sai ba su yi ba, sai suka samu ci baya a harkar noma a wannan shekara. Manzo Allah ya ce ya haka? Suka ce a kai ne ka hana mu muna yin killi kace mu daina. Sai ce a antum a'lamu minni bi shu'uni dunyakum, kun fi da sanin sha'anin duniyar ku, ku je ku yi kayan ku tunda yana da amfani. Ina fata an fahimta. Dukan wannan na nuna akwai waɗansu ilimomi da suka shafi rayuwa wanda ko musulmi na iya karanta su. Matuƙar za su taimaka wa rayuwa, su tallafa rayuwa ta kiwon lafiya, ta tattalin arziki, ta zamantakewar jama'a, ta gyara tsarin gari, ta gyara tituna, ta gyara birane, musulmi zai iya karanta su. Babun su al'aslu fiha shine al-hillu, wanda ya da'awar haramci sai a ce ina hujjarsa, domin asalin abu shine al-hillu, halacci. In wani ce ba haka ba haramun ne, sai a ce kawo hujjar ka, hatu burhanakum in kuntum Sadiqin. Idan ce kai da kake mai hujjar ka, sai kace ni na tafi ne akan al'asl, domin asali kan dukkan abin da yake mai amfani cikin dangin ci, cikin dangin sha, cikin dangin wata sana'a, kai hatta asali cikin abin da ya shafi kasuwanci, albai'u wal shira, al-aslu fihi shine al-hillu. Duk wanda ya da'awar haramci to sai a ce kawo dalili. Shi yasa idan ka ɗauki nau'ikan kasuwanci ko a da ko a yanzu ko wanda za su zo nan gaba wanda mutane ke yi, waɗanda suka zama haram ƙididdigaggu ne, amma sauran babun na halal ba sa iya ƙidayuwa. Ina fata an fahimta.